To yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyo na BBC a tashoshin FM a faɗin ƙasar har na tsawon watanni 3. Sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar ta zargi BBC da watsa labarai da ba haka suke ba, waɗanda ka iya rage karsashin sojojin da ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ministan sadarwa a Nijar, Sidi Muhammad Raliu, a cikin wata sanarwa ya zargi gidan rediyon BBC da yaɗa labarai masu cike da kurakurai waɗanda za su iya kawo tarnaƙi wajen samar da zaman lahiya a Nijar. A cewarsa, akan haka ne suka ɗauki matakin dakatar da watsa shirye-shiryen BBC na tsawon watanni 3 a tashoshin FM a ɗaukacin jamhuriyar Nijar. A cikin 'yan kwanakin nan, BBC a harsunan Hausa da Faransanci da kuma Ingilishi na bayar da rahotanni akan lamuran da suka shafi tsaro, musamman irin mugurzun da ake tsakanin sojoji da kuma masu iƙirarin jihadi. Wannan mataki na nufin cewa a yanzu masu sauraron sashen Hausa na BBC da kuma sashen Faransanci na BBC sai dai su saurari shirye-shiryen tashoshin a mita mai gajeren zango ko kuma a yanar gizo, wato intanet. Tun a shekarar 1994 BBC ta ƙulla ƙawance da wasu gidajen rediyoyi masu zaman kansu da ke watsa shirye-shiryenta a zangon FM. Wannan shine karo na farko da wata gwamnati a ƙasar ke dakatar da watsa shirye-shiryen BBC. Ko a farkon watan Ogista 2023, 'yan kwanaki bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, sun dakatar da watsa shirye-shiryen gidan rediyon RFI da talabijin France 24 na ƙasar Faransa bisa zargin neman tada zamna tsaye. A wani mataki na daban da gwamnatin mulkin sojan ta ɗauka a zaman majalisar ministocin da aka yi jiya, ta ƙudiri aniyar maka gidan rediyon Faransa RFI kotu bisa zargin kafar da neman haddasa fitintunu tsakanin al'ummomi.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou.